Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyon, ko kuma cikin wannan channel namu. Amma kamar yadda na saba kawo mana bidiyo, yau ma na ƙara kawo mana wani bidiyo wadda zai amfani mu baki ɗayan mu. A wata platform ne wadda ake samun kuɗi sosai, kuma in ce zan iya cewa jiya aka launching ɗin wannan platform ɗin, da za ka samu kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin ta hanya mafi sauƙi. Ana samun kuɗi a cikin wannan platform ɗin ne kana yin rajista, za su baka welcome bonus. Bayan sun baka, kuma da USDT suke biyan mutane. A dace za ka yi withdraw nashi, yana kaiwa 10 million withdraw, shine 10 USDT, za ka yi tura shi zuwa wallet naka ba tare da ka samu wata matsala ba. Hanya ce mafi sauki da zan nuna mana ne yadda za ka yi kai komai da komai ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma kafin mu je mu fara wannan bidiyon, idan yau ne farkon shigo ka cikin wannan channel ɗin, kar ka manta da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin na sake muku sabbin videos namu ya dinga shigowa cikin wayar ku nan take. A farko dai yanzu da race zan aje muku link ɗin wannan platform a description na wannan bidiyon. Kana clicking da ce za ka yi register. Bayan ka yi register, sai da race sai ka yi log in, sai ka fara amfani da shi. Kuma wannan platform ɗin nan ana ba da task da race za su kai ka VIP 1, akwai VIP 2, 3, 4, za su baka, za su kai ka da VIP 1, da za ka dinga taɓa wani task kullum, za su dinga baka 0.0 0.30 USDT kenan. To farko dai direct yanzu kamar da kuke gani haka, za mu ajiye muku link nashi kamar yadda na faɗa muku a farko. Yanzu da ce za mu shiga wannan link ɗin nan in nuna mana yadda za ka yi kai rajista, kuma ka yi amfani da wannan platform ɗin, kuma ka samu kuɗi a kan shi. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan mun riga mun shigo cikin wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. To wannan shine wajen da za ka yi rajista. Idan kuma ka yi rajista, sai ka danna nan gurin alama ta login. To mu yanzu already mun riga mun yi rajistan wannan platform ɗin. Za mu yi rajistan wannan platform ɗin ne yanzu haka. Sai mu danna a nan gurin alama ta country mu da za mu zaɓa nan gurin code namu na country mu, sai mu choose na shi kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking, za mu nemo na ƙasar mu kamar da kuke gani yanzu. Gashi nan mun nemo na ƙasar mu Najeriya kenan. Sai mu sa namban wayar mu kamar da kuke gani haka. Sai mu sa namban wayar mu kamar da kuke gani haka. Yanzu mun riga mun sa namban wayar mu, sai mu yi creating na password kamar da kuke gani haka a nan wajen. Kamar da kuke gani yanzu haka, already mun riga mun yi a mun sa code, a mun sa password namu. To kamar da kuke gani, wannan shine referral code. Karka yadda ka taba shi, sai ka bar shi haka. Already kana zuwa a nan ne zaka samu idan ka sa da invitation code ɗin wannan kamar da kuke gani, referral code din. To in ka taba shi kuma ka warka za shi, ba za ka taba samun wannan welcome bonus din ba. To da ce sai ka danna nan gurin alama ta register. Kar ka taba wannan kawai, sai ka danna alama ta register. Kana danna alama ta register, already zai riga ya register. Yanzu gashi nan already successfully. Gashi nan yanzu kamar da kuke gani haka, idan ka lura za su baka, gashi nan yanzu mun samu ta welcome bonus. A ƙarƙashin welcome bonus mun samu $5 kenan kamar da kuke gani a nan wajen. To bayan sun ba mu $5, akwai wani task da zamu je mu yi clicking, za su ba mu kamar yadda na faɗa mana $0.30 kenan. To kamar yadda kuke gani haka, yanzu za ka yi scroll down a nan gurin, gashi nan sun ce mana number of tasks today 1. Kamar yadda kuke gani haka, gashi nan incomplete task, gashi nan ba mu yi completing nashi ba. To kamar yadda kuke gani haka a nan gurin, already da ba mu yi completing nashi ba, sai mu shiga nan wajen alama a ƙasan nan, wajen da aka rubuta task nan, wannan alama kenan. Wannan wajen da aka rubuta alama ta task nan kamar da kuke gani nan, sai mu yi clicking nashi. Bayan mun yi clicking nashi, gashi nan da ce sun kawo mu VIP 1. Yanzu haka muna VIP 1. Sai a nan gurin kamar da na faɗa muku, gashi nan mun za mu samu $0.30. Sai mu danna nan gurin auto click. Muna taba nan gurin alama ta auto click, gashi nan operation complete. Kamar da kuke gani, gashi nan ma ya zama complete. Yanzu idan mun koma home page namu, kamar da kuke gani, gashi nan mun samu 5.30 a 5.3. Da kuma muna da $5 ne cip cip, yanzu mun samu har 30 a 30 point kenan. To kamar da kuke gani haka, sai ka koma account na wajen da aka rubuta account. To wajen da aka rubuta account na idan kana so ka sauke application din, sai ka danna nan gurin download app, sai ka sauke shi. Idan kuma baka so, za ka bar shi. Ga wajen withdrawal record, kamar yadda kuke gani, duk withdrawing da kai za ka samu kuɗi a kai. Withdrawal status naka kenan. Zan iya cewa duk abin da ka tura, ka yi kai ka sauke shi, ka tura zuwa bankin ka ko kuma wallet naka, za ka iya duba shi a nan gurin, za ka kalla. Nan kuma ga wajen withdrawal ɗin kenan, wajen da za ka saita wajen tura hakan dace. Kamar da kuke gani, yanzu na shiga nan wurin. To kamar da kuke gani haka, a nan gurin withdrawal quantity, to nan gurin za mu sa kuɗin da muke so mu sa, iya da muke so mu sa mu tura. Nan kuma sai mu sa withdrawal address, sai mu sa link namu na address namu, wallet address namu kenan. Sai mu confirming da zai yi Withdraw zuwa cikin wannan wallet ɗin da muka sa. To, kamar yadda kuke gani haka, invitation a wannan platform ɗin yana da mahimmanci sosai. To, kamar yadda kuke gani haka, yanzu zamu koma team, wajen da aka rubuta team ɗin nan. A nan gurin, kamar yadda kuke gani, zamu yi copy na link namu, sai mu je mu tura abokanmu. To, duk a mun gayyata abokanmu har sun kai ya kai $10, za mu iya withdraw na wannan kuɗin ba tare da wata matsala a cikin wannan platform ɗin ba. Hanya ce mafi sauƙi da zaka samu kai withdraw na wannan kuɗin a cikin wannan platform ɗin. Zaka tura kuɗi direct zuwa link naka, wallet address naka, direct ka samu kuɗi a ciki kuma har kai amfani da shi. To, kaga wannan hanya ce babba da ta zo mana, kuma jiya aka yi launching din wannan platform din. Shi yasa na ce bari kawo mana bidiyo domin kowa ya amfani da shi da wuri kafin su ce za su tashi. To, wannan shine ƙarshen bidiyo ta a yau. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kar ka manta da ka danna mana alamar like, kuma kai sharing zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfani da shi. Mun gode.